Ana ta zagin Rarara kan gaisuwa da hannu Tinubu da Aisha Humaira. Matsalar luwaɗi ya ɓarke a gidajen kurkukun Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana can fa ana ta rikici a masana'antar TikTok tun bayan da matsaloli suka ɓarke a shafukan. Inda a halin yanzu babbar maganan dai da ke aukuwa yanzu shine matsala ta luwaɗi da ake fama da shi a gidajen kurkuku na Najeriya shine fa ya fara zama bala'i wa al'umma. Kowa ya san cewa dai a gidajen yari ana buƙatan a samu gyaran hali, mutane su canja daga ɓata gari zuwa nagari. To amma kuma abin da ya ƙara tabbatarwa da mutane kuma babban matsala shine yadda maza ke neman maza a wannan gida, wanda wasu ana amfani da talaucinsu da a ba su magi ko onga ko wani abinci a yi amfani da su, kuma yara ƙanana 'yan shekara 18, 19, 20. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon da aka fara maganganu akan wannan bala'i, sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, wani labari ne na ji mai sosa zuciya. Wani labari ne na ji mai tayar da hankalin ɗan adam. Wallahi matuƙar musulmi ne kai, kana da imani. Wallahi ka ji labarin nan sai ya sa kuka, sai ya ɗaga maka hankali jama'a. Wato wani prisoner ne wanda ya zauna a gidan prison na nan Goron Dutse. Ɗazu ya yi hira da wata gidan jarida, an turo min audiyon sa. Wato jama'a, bayanin da yake yi na irin halin da gidan prison da prisoner suke ciki a gidan prison ɗin Goron Dutse da ke nan jihar Kano, abin yana da matuƙar ɗaga hankali jama'a. Wato jama'a, bayanin da ya bayar shine wato sama da mutum 200 da suke wannan gidan prison ɗin ana luwaɗi da su. Hatta kai ta kawo luwaɗin da ake yi da su, mafi akasarinsu ba sa iya zama da ɗuwawukansu, saboda an riga an gama rarake su. Babban abin da ya tayar min da hankali shine da ya ce ana zuwa a yi musu treatment, har ta kai idan ana wasu daga cikin treatment har tsutsa tana fitowa daga bayansu saboda irin zafin tsananin neman su da ake yi. Ka kenan tunda ana zuwa a yi musu treatment, wannan yana nufin cewa jami'an gidan, masu tsaron gidan, hukumomin gidan sun san da abin da ke faruwa. Tunda ya faɗa ma a cikin bayaninsa cewa a cikin ma'aikatan gidan ma akwai waɗanda suna da wannan ɗabi'ar ta neman maza. Kuma babban abin tashin hankalin, har ana iya zuwa a ari wasu daga cikin yaran mutane daga waje da suke neman maza, su zo gidan a ba su aron yara su fita da su waje su je su yi duk abin da suke so su yi da su jama'a, sannan su damu su da su. Wannan dalilin yasa aka kasa magance matsalar ta neman maza da ake a cikin wannan gida, saboda wasu daga cikin ma'aikatan ana yi da su, wasu daga shugabannin gidan ana yi da su, su ma suna neman mazan. To abin da nake so na ja hankalin gwamnati shine, lallai ya kamata gwamnati ta ji wannan, ya kamata wannan saƙon ya isa gwamnati. Da haka jama'a, ku taimaka wannan saƙon ya kai kunnen gwamnati, ya kai kunnen malamai, ya kai kunnen manya waɗanda duk za su iya ɗaukar matakin da ya kamata. Ba zai yiwu ba a zuba ido irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Babban abin da zai ɗaga maka hankali da yake bayanin cewa an sha mutuwa, ana mutuwa lokaci bayan lokaci, kuma mafi akasarin yaran da suke mutuwa irin wannan neman su da ake yi din ne, idan abin ya cira su yaro ya mutu. Da ƙarshe a gaya wa iyayensu cewa ciwon ciki ne ya yi masa faran ɗaya ya kashe shi ya mutu, amma ƙarya ne, neman su da ake yi ne ya kai intaha, ya ci tira, ya kai su ga halaka ma ga baki ɗaya. Kuma abinci da ake kaiwa gidan, tunda ya faɗa cewa yunwa ce kusan da yawa take ba da dama ake musu irin wannan neman. Saboda me? Yaro ne ba yana jin yunwa, ba shi da wanda zai neme shi ya bashi abinci ya neme shi. Wa iyazu billah. To lallai ya kamata muna kira da babban murya gwamnati da dukkanin hukumomi, ya kamata ku nitsa cikin gidan prison na Goron Dutse domin a ga halin da mutane da aka ɗaure suke ciki a wannan gida, saboda akwai tashin hankali. To ya za ka yi ma misali da wanda ya shiga gidan nan, wani laifi ya kai shi ko an kai shi ajiya ko wani abu ya shiga lalata masa rayuwa. Shi yanzu wannan da yake yin maganar nan, waya dan harkar waya ne, ya sai wayar da aka je aka yi kwacen da aka kashe wanda aka kwaci wayar hannunsa. Shi kuma an ma siyar da wayar a nan Kano, amma shi dan Yobe ne, wayar an kai ta Yobe an siyar masa da wayar.
Wannan dalilin yasa aka kashi gidan prison. Sanadiyar haka ya tafi gidan prison. Kaga ba gurɓatacce ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba lalatacce ba ne ba, amma kaddara ta rayuwa ta kashi gidan yari. To yanzu ka shiga gidan yari sai a ce an lalata rayuwarka saboda Allah. Kuma abin da yake magana, yara 'yan shekara 20, shekara 18 da aka gidan yarin, su ne yaran da ake nema ake lalata musu rayuwa irin wannan. Lallai ya kamata gwamnati ta bincike akai mai tsanani domin a ga suwaye suke da hannu, musamman abin takaici a cikin ma'aikata a ce ana samun masu irin wani ɗabi'ar, a kawo muku yara sun aikata laifi a waje ko wani dalili na ƙaddar rayuwa ya kai su, amma a ce ana neman su. Wa iyazu billah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine fa ana ta zagin Rarara kan gaisuwar da Tinubu da Aisha Humaira suka yi na musabaha na gaisawa hannu da hannu. Wannan dai maganganu da ake ta yi a shafukan sada zumunta ya samo asali ne tun bayan ɓullar wani faifan bidiyo da aka ga Aisha Humaira ta gaisa da shugaba Bola Tinubu. Wanda hakan ne fa mutane da dama suka fara cece kuce kan wannan lamari, kan cewa bai kamata Rarara ya bar matarsa ta yi shaking hand da wanda ba muharraminta ba, da sauran maganganu dai da ake ta yi a halin yanzu. Wanda babbar matsalar shine mutane sun sako Rarara a gaba tun bayan wannan ɓullar bidiyo, wanda kuma abin da mutane suke ta bayani shine Rararan fa yana gun, sannan kuma bai hana ba, kuma kowa ya san cewa a musulunci haramun ne mace ta gaisa da namijin da ba muharraminta ba, ko ma muharramin ne akwai waɗanda ba a yadda ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon abubuwan da mutane suke ta faɗa kan zagin Rarara da suke ta yi, sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai a daren nan zan saki wannan bidiyo, ba sai da sabatin da akwai kwan sola. Yawwa, dole in sanar da ku, saƙon ku ya isa. Wannan waƙa da Dauda Kahutu ya saki, yawwa, ga waɗanda ba su fahimta ba, kar a bakku a cikin duhu, ta Omologo Omologo, Olori Oloto, Olori Oloto, Omologo Omologo Asiwaju. Wannan fa waƙa, in ba ku fahimta ba, abin da waƙan nan take nufi, shugaba mai adalci, shugaba mai tausayi, shugaban rahama, shugaba mai jin kan talaka, shugaba mai tausayi, shugaba mai imani. Duk wata jinjina, yawwa, da wata lambar girma da lambar yabo, yo ita ce aka sa a nan, Omologo Omologo. Yawwa, shine wannan saƙon ku. Sannan aka zabga masa addu'a, iya addu'a, addu'a, iya addu'a. Nake gaya muku, don haka shi isa na ce a daren nan zan fahimtar da ku, ba sai da safe ba. Yawa, muna cikin alkhairi 'yan Najeriya, shi isa wannan jinjina tamu da godiya da yabo. To Dauda Kahutu ya yi waƙa ya sanarwa da shugaba Tinubu, shugaban rahama kenan, sai da kai.
Katsina babu ƙorafi. Tabbas Dikko Raɗa na Katsina, ka ci amanan matan Katsina. Tabbas Dikko Raɗa na Katsina, ka ci amanan mazan Katsina. Tabbas Dikko Raɗa na Katsina, ka ci amanan manyan mutanen Katsina. Tabbas Dikko Raɗa na Katsina, ka ci amanan tsofin mutanen da dattawa na Katsina gabaki ɗaya. Dikko Raɗa na Katsina, ka nemi abin da za ka gaya wa Allah a ranar tashi alkiyama. Ka ce Katsina babu ƙorafi. Allah sarki bayin Allah, ko ake kashewa, ko ake fiffiyaɗewa, ko ake sassacewa, kuma aka ce babu ƙorafi. Shugaban ƙasa ya dawo, sai ka ce wani chairman ne ya dawo. Ku duba jama'an da ke gurin. Ai iya wannan ya sai bayyana maka ƙorafi, ba ma sai ka shiga cikin lamarin ba. Iya wannan shugaban ƙasa da kamar chairman, iya wannan ya sai bayyana maka ƙorafi. Amma nan tiriyan tiriyan wai Katsina babu ƙorafi. Gaskiya an ci amanan ku, kada ku yadda ku lamunci wannan al'amarin. Gaskiya an ci amanar ku. Abu guda ɗaya da za ku shine ku ɗauki mataki, ku ɗauki fansa akan wannan al'amari aka yi muku tiryan tiryan.
Abin da yake tafe da ni shine korafi da nake da shi wanda wasu na hali da 'yan uwana suke ciki a gidan yari na Goron Dutse. Na farko dai ni suna na Shehu Adamu, kuma ni ne na'ibin liman na wannan gida. To a halin da ake ciki, wani abu ne yake faruwa wanda ya zama tamkar annoba a wannan gida. Dama dai neman maza a kurkuku mun san tsohon laifi ne, to amma yanzu wanda yake faruwa din ya zama kamar a kira shi da fyaɗe, tunda ana amfani da kamar raunin ɗan adam ta hanyar a bashi magi, dunkule garin kwaki a hannu da sauran abubuwan buƙata wanda yake yana wa mutum wahala a wannan gida, musamman idan iyayensa ba masu ƙarfi ba ne, ba sa kai masa agaji. To ana amfani da wannan abubuwan wanda ana lalata yara, yara musamman waɗanda suke 'yan shekara 19, 18, 20, wanda ba masu shekaru da yawa ba. Ana lalata da su ta hanyar neman su da ake yi ta baya, wanda ta kai a yanzu akwai sama da mutum 200 waɗanda ba sa iya zama da bayansu. Wasu ma in suka zauna ko in aka zo musu treatment, za ga yaro tsutsa ce take fita ta bayansa saboda masifan neman sa da ake yi. To.
To ya ilahil alami na wannan masifa kuma menene ya jawo ta? Yunwa ce. Yunwan nan dai mun san abubuwa, ana kawo abinci gidan kurkuku, to amma majority mun sani cewa kwashewa ake ana fita da shi. Kuma wannan masifar ba wai iya fursuna ne suke ba, mafi yawa fursunoni ne waɗanda suke an yanke musu hukuncin kisa ko laifa, suna da hanyoyinsu na samun kuɗi kamar sai da abincin su, da abincin su ya bambanta da sauran fursuna. Amma wasu daga cikin ma'aikata su ma wannan abin ɗabi'a su ce, shi yasa abin mu ya ƙi hannuwa. To na zo wannan guri ne domin in kawo ƙorafi ga mutane wanda suke musulmai, malamai da kowa, 'yan jarida da sauransu, wanda ni roƙona shine a taimaka a je a shiga gidan kurkuku na Goron Dutse a bincika menene yake faruwa, wasu irin rayuwa ce ake, kama daga ma'aikatan gida da kuma wanda suke inmate ne. Na tabbatar za a ga abubuwan da ni ban ma faɗe su a yanzu ba, tunda al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai idan har za mu ga barna mu ce mun batta ba za mu gyara ta ba, to su 'yan kurkukun nan dai wasu su ba da goma suke fitowa suke abin da suka koyo a san shi.